Tabbas dai butulci da kuma cin amana kusan kullum da ya ƙara yawaita suke a cikin wannan faɗin duniya tamu. Abinda zai ba haka mamaki, mutanen da kake tunanin ba za su ci amana ba sai ga su ne za su tafka cin amana. Kamar da yadda za dai ku ji fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa, kuma kazalika a nanin daman shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, za dai ku ji wasu irin furci da kuma wasu kalamai da take yi. Ha kuma zalika dai kuma za dai ku ji ita kuma Fatima Mai Zogale, yayin da kakai ta yanke tsaka sai ci gaba da sharholiyar nata take yi, tana ci gaba da shana wata daga sai da zogale ta koma mai posting a social media, al'umma kuma suna ta san barka. Amma sai dai wasu kuma sun fara tofa albarkacin bakin su game da irin yadda Fatima Mai Zogale ta sauya rayuwa, akan cewa kamata ya ta yi taka tsantsan da asalin zogalenta saboda kada maciya zogale cinye mata ɗin zogalen, gwara ta yi auren nata abin sai ya fi mata alkhairi. Haka zalika dai da kuma sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su. Amma kuma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum an uwa musulmi, Fatima Mai Zogale tana muku farka da Juma'a. Ina ganin al'umma Annabi masoyana suna bibiya ta. Na gode, Allah saka da alkhairi, na muku barka da Juma'a.
Fatima dai Mai Zogale kenan, wacce shahararren mawaƙi ya waƙe ta a daidai lokacin da likafa ke ci gaba da ƙara gaba. Ga dai kuma Aisha Humaira da wasu sabbin batu, musamman ma dai akan mayaudara da kuma masu cin amana da sunan wasu a kafafen sada zumunta.
Zuwa yanzu dai ya kamata a ce mutane da yawa, kusan kowa ma in ce, ya kamata a ce kan shi ya waye da irin masu buɗe accounts a social media da sunan mutane suna damfaran su. Abu ne wanda yake a fili a bainan nasi. Mutum ne zai zo ya buɗe account misali da sunana a Facebook. A Facebook in kuka duba akwai samun suna sama da 50 da sunana wanda bani da alaka da su. Akwai masu saka account number ko su saka irin su saka su ce "Please send me 1K" ko makamancin wannan, su ce irin ko ranar sallah dai ko ranar wani abu haka kawai, irin nayi kyau ku biya kuɗin kwalliya, sai a saka account number. Akwai wani tsinanne mai suna Hamza, ana yawan tura min da case ɗinka, kai kafi kowa saka account number, kana da amfani a Facebook da sunana amma account number Hamza kake sakawa. Ta ya za a yi Aisha Ahmad Idris ta zama Hamza? Banda ma rashin basira na mutane. Ya kamata idan ma misali suna na kuka kalla, aya ce an yi dace suna ya zo, duk da haka ma ganin sunan ma ba shi zai sa ya zama na cewar kai tsaye za ku yarda cewar ni ce ba, saboda babu yanda za a yi in zo Facebook ko in zo wata kafa ta sadarwa in zo ina roƙon ku kuɗi. Ba zan taɓa yin wannan ba, insha Allah rabbi. Ba na yi, ba zan taɓa yi ba. Na taɓa yi wa mutane magana, na wayar musu da kai akan wannan abin. Ina jin wannan shine kusan karo na uku. Abin da yasa kuma nake magana nake sakewa, saboda ana ce min ya kamata in yi magana in nuna cewa ba ni ba ne. To ba a kinta mutum. Na yi magana, wala Allah a baya ba su gani ba su masu ɗin. To yanzu Allah Ubangiji ya sa wani saƙon ya iske ku. Banda ni akwai mutane da dama da muka yi magana da su, na tabbatar musu da cewar ba ni bace, kuma wasu sun ci alwashin sai sun neme ku, sai sun karɓa haƙƙin su. To za ku wulaƙanta ne a banza, saboda duk da aka kama ku ko babu komai dole sai kun girba abin da kuka shuka. To me riban sa? Sannan ni karan kaina, ni da kuke zalunta, idan ran da Allah ya bani sa'a, Allah ya sa kuka zo hannun hukuma, kun ga ba za ku ji da daɗi ba, saboda duk wani wanda kuka zalunta sai an neman masa haƙƙinsa, kuma ni ma sai an bi min haƙƙina. Kun ga ba daidai ba ne. Ku daina amfani da sunan mutum kuna ɓata masa suna. Sannan ya kamata mutane su gane babu yanda za a yi fa kawai wai irin mutum ya buɗe account, kamar yanzu misali a ce kawai ni sai yanzu ina roƙon ku a social media, me ya zafi? Idan ina buƙatar taimako ko makamancin wannan, personally akwai mutane yan uwa da abokan arziki da waɗanda mutum ya sani, mutum zai iya tambayar su kai tsaye ce ina da buƙata ga kaza, ga matsala ta na. Ba wai kawai ban san ka ba in je in maka message ko kuma in je in tura maka account number ko kuma in je in posting account number in ce ina buƙatar taimako. Ba ma haka, ba ni kaɗai ba, dukan mu ba ma haka. Duk wanda ake buɗe account da sunan su ba su haka, ana yi ne domin a ɓata musu suna. So ya kamata a ce kanku ya waye. Akwai masu zuwa WhatsApp su zo su yi magana, "Salam, ni ce Aisha Humaira, mun maka aiki ne, muna son za mu sake shi, to kafin nan mun yi maka waƙan nan ne domin Allah kawai za a dan sallami yara ne ka ba da wani abu." Na rantse da girman Allah, duk da waɗanda suka fusata, waɗanda kuka zalunta suka kama ku, ba za ku ji da daɗi ba. Ko da suna irin na kuka kalla Aisha wani abu account number, ba ni bace. Ba yanda za a yi ni dai kawai dai wai in zo ina roƙon ka kuɗi. Idan na san ka personal, ni da kai already mun san juna, muna mutunci, muna zumunci, da dan uwana ne kai, ba dan uwana ba ne, na san ka ne a gari, a ina na san ka, in dai mun san juna, in ina da buƙata kai tsaye wanda zan iya tambayan ka zan tambaye ka. Amma ba zan taɓa zagayowa kawai ban san mutum ba in zo ina mishi magana ko kuma ina roƙon shi kuɗi. Ba zan yi haka ba, ba na yi kuma ba zan yi ba. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuma, masu buɗe account da sunayen mutane kuna haɗa husuma. Misali Wannan bidiyon na da na yi, sai kawai a kashe murya, a kashe mai nake faɗa, sai a ɗauko hoton wani ko hoton wata sai a saka, ko kuma mutum ya je ya magana shi ko ya yi habaici ko kuma ya magana akan wani ko ta, sai a ɗauko hotunan wasu mutane daban a saka. Ya kamata shi ma mutane ku rinka wayewa da wannan abin. Zai yi wahala kawai yanzu kawai in je in yi rubutu na zagi akan hoton wani da na kalla an saka akan page ko da sunana ko wani abu. Ba zai yiwu ba. Ya kamata mu rinka bambance original account da fake account. Masu buɗe fake account a TikTok ma da sunana kuna da yawa, ku ji tsoron Allah. Ba da amincewa ta ba da yarda ta kuke ba. Idan kun ga dama kun daina domin Allah, zan sake faɗa, na yafe muku wanda kuka yi a baya, amma daga yanzu duk wanda ya sake amfani da sunana a wata kafa ta sadarwa ban yafe mishi ba, saboda ba abin alkhairi kuke yaɗawa ba. Kuna zalunta ta, kuna zuwa kuna roƙon mutane, kuna zuwa kuna zubar min da mutunci. Ban roƙi mutum ba, ku je ku roƙe shi. Last time ɗin nan cikin azumin nan ina Saudiya, ina wajen cin abinci, wani kawai zai nuna min chatting ɗin shi da wata ta da ta roƙe shi kuɗi ya tura mata, kuma ya ga gashi nan mun haɗu na yi kawai ma ban san shi ba. To duk ire-iren wannan abun ba ma jin daɗin shi kwata-kwata. Wallahi wannan abun yana mugun ƙona min rai saboda kuna zubar min da mutunci. Kuna zubar min da mutunci. Sannan kuma ɗin mutane daga kun ga sunan mutum ko kuma ana yawan posting hotunan shi ko videos ɗin shi, ku je ku rinƙa ba da kuɗi. Ya kamata a ce ku yadda ma ku fara haɗuwa da mutum kafin ku bashi kuɗi. Idan kun gani ce sai ku bani, ko kuma ku akalla dai an ko video call ne za ku iya yi da mutum, ku tabbatar da shi ne Aisha Humaira ya kamata mu ɗan video call mu gaisa mu ganki a zahiri akalla dai. Amma mutum zai je ya ce maka sunan shi Aisha, sai ya tura maka account mai sunan na namiji, ya maka ƙarya account ɗina ya sa matsala, ko kuma ga account ɗin PA ɗina ko manaja na ko wani abu. Wallahi duka ƙarya ce. Ni ce PA ɗin kaina, ni ce manajan kaina. Idan aka zo batun account number, ba zan tura maka account number wani in ce ka tura mishi kuɗi ba. Idan account number zan tura, na wani ke turawa. Nawa zan tura maka in ce to ga account ɗina nan, wanda kuma idan baka sani ba ba zan taɓa yi maka haka ba. Bana taɓa zuwa wajen wanda ban sani ba buƙatar wani kuɗi ko makamancin wannan, balle ya ta kai ga tura account number.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin batun Aisha Humaira akan masu buɗe kafafen sada zumunta, musamman ma dai a TikTok ko kuma a Facebook, inda suke amfani da wannan damar domin karɓe al'umma 'yan canjin su. A kuma zalika dai musamman ma dai za a ga an buɗe feji da sunan jarumi ko a shafin TikTok, kaga an ɗauko an yi wasu rubuce-rubuce, su kuma mutane sai su dinga ɗaukan kaman jarumin da hotonsa yake jiki ne da sunansa yake aikata wannan, ko kuma a kaga sun ɗauko wani bidiyo kaga an ɗauko jarumi ko yana dariya, musamman ma dai irin abin da sarkin waƙa shi ma dai ya fito ya tace ce kuce akai akan cewa shi fa ba mahaukaci ba ne. Da kuma kazalika me yasa mutane ba su hankaltawa, kawai sai a ɗauko wani bidiyon sa wanda yake dariya, sai kuma a ɗauko bidiyon wani a ɗaura a kai, sai a nuna kamar shi ne yake dariya, kawai sai ita dariya. Sarkin waƙa dai ya fito ya kalubalance masu aikata irin wa'annan abubuwa, kuma yana kiransu da babban murya akan cewa su canja, matuƙar in ba haka ba za a ɗauki matakan da ya dace a kansu. Ko kuma a kaga mutum kaga an ɗauko hoton wani jarumi an kafe, ana wani magana wanda ba da shi ba, sai a ɗauko wani hoto a kafe domin kawai ci gaba da haɗa rigima ko kuma haɗa husuma. Duk mutane sai a ci gaba da kulawa da kuma ci gaba da kiyayewa. Haka zalika dai kuma in aka koma gefen Facebook, musamman ma dai masu buɗe shafuka da sunan jarumai, musamman ma dai jarumai mata, suna amfani da wannan daman suna karɓe wasu mutane canjin su. Su kuma wasu matayen ana amfani da wannan damar domin a ɗauke musu hankali, da ƙarshe ma dai a yi lalata da su bayan an kira sun zo sun garzuwa cikin Kanon Dabo. Domin dai a halin da ake ciki akwai wata bayar Allah ita ma da taso daga Adamawa ta zo Kanon Dabo domin ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Bata ga Rarara ba aka cinye mata abubuwa, kuma da ƙarshe dai aka ƙwace mata, aka damfare ta kuɗaɗen ta akalla sama da 150,000. Babu kuɗi 150,000, sannan kuma an lashe mata abubuwa, kuma kazalika bata ga Rara ba. Duk daga nan dai bata daddara ba, ta ƙara shiga mota zuwa Katsina wai domin ta ƙara haɗuwa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a can. A can ma dai ta je, duk da dai 'yan can ba su kai 'yan Kano wayewa gurin cin amanar abin da Allah ya likita wa mace akan cewa mijinta kawai za ta ba wa ba. Nan ma dai sai da suka dan samu suka dan tattaba mata abubuwan da Allah ya hore mata, wanda kuma tabbas dai ana samun mutane da dama waɗanda suke ɓata 'yan fim, waɗanda kuma su suke janyowa ake yi wa kallon 'yan fim kusan ranka ta kaf ɗinsu mutanen banza ne, sakamakon irin abubuwa da yake faruwa waɗanda idan aka ɗauka aka yi la'akari kuma aka haɗa sai a dinga tunanin kaman gaskiya ne, ko kuma a dinga tunanin kaman tun asali dama can su 'yan fim haka halin su yake, sakamakon irin yadda waɗansu suka shigo harkan kuma suka gurɓata tafiyan harkan. Tabbas ba 'yan fim a rayuwa kowane ɗan adam da irin nashi halin da Allah ya halicce shi, kuma shi ta'asa ba fa lalle iyayen fim ba ne kawai suke yaɗa fasadi da kuma barna a doron ƙasa. Hatta a wasu ɓangarorin ma malamai ma su ma dai suna yaɗa abubuwan da bai dace ba ga mabiyansu.
Sai dai kuma har yanzu dai ana ci gaba da ganin laifunan 'yan fim sakamakon wasu abubuwa da dama da 'yan fim ɗin suke yi, kuma suke kirarin cewa su suna yaɗa tarbiyya ne, amma kuma wata magan aka lura za su samu ba abin da suke yaɗawa face fasikanci da kuma lalata tarbiyyar al'ummar zamantakewar al'umma, musamman ma da irin abubuwan da suke gudanarwa a wasu kafafen sada zumunta na shirya, musamman ma irin yadda za a kula da miji da kuma wasu abubuwa dai makamancin su.